Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci. Sunana Abubakar Adam Funtuwa, kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani. Lale marhaban da sake kasancewa da ku. Na zo ne akan abin da ya faru a ranar Lahadi, wato 27 ga watan Afrilun 2025, a da wato da biyar. Na'am. Abin kuwa shine wasanni sun faru. Zan iya cewa an yi fafata manyan wasanni a gidan Idris Ɓamɓarewa, kamar yadda muku alƙawari cewa za ta haɗa Alhassan da shi da Autan na Aisha ko kuma Bahagon Zainu, amma dai Autan na Aisha abin ya faɗa kan shi. Sai Yar Mage da ya fafata da shi da wato Najib garkuwar Autan ɗan Banza. Haka zalika a Bahagon Autan Mamman ya fafata da Bagurmaɗe, a wanda abubuwa da yawa sun faru, har da irin su ɗan bici kafi ɗan bici kai, duk an yi wannan fafatawa. Masu kallo, to na zo ne in baku sharhi kamar yadda ce muku zan riƙa sharhi lokaci bayan lokaci. Amma kafin mu je fa tsulunnin ka ga abin da kake so, Gurmaɗa, in kuna da lauya ku ɗauko ku aje shi a kusa da ni, saboda ƙila sai kun kai ni ƙara yau. Gurmaɗa kuma arewata akwai, in kuna da lauya ku ɗauko shi ku aje shi gefe, saboda da yau ku kai ni ƙara yau. Dalili kuwa shine a kowanne gudu sun yi gudu jiya. Wallahi ni ban jin tsoron faɗa duk me in muku da ba a je kotu. Gudu sun yi gudu. Bari in fara a gurguje tukuna, ɗauki wasu wasanni biyu in yi magana akai, sai in matsa kafin mu je mu ga abin da zai faru. Zan bi ku sannan a hankali da aka wannan wasannin, sannan ku bayyana ra'ayoyinku masu kallo. Ban da gwani, ban da gwani, nace ban da gwani, ma'ana ni in na yanzu ka ji daɗi na ce gudu ma sun yi gudu, gobe kai zan ta ila an jima kaɗan ana leƙawa wani wasan za a ga cewa kai ma ka yi gudu. Dan haka ba dan goyo ba ne, ko ka ɗauke ni zaka aje ni ba ta ba a hankali, gara ka ɗauke ni a inda ke tsakiya ɗin nan, in ma ka ban waje dai kai ka sani. Wato dai an take wasan ne da misalin ƙarfe 1 da minti 34 na ranar Lahadi 27 ga watan Afrilun 2027, a wato 2025, har na kai mu da bakwai, ko san me yasa nace da bakwai, 2025. Kuma wasan ya ɗauki mintuna 10 da saƙon 24. Wasan Alhassan kenan da Bahagon, wato da Autan Aisha, Alhassan garkuwar Bahagon 'yan sanda, wasan sa ya ɗauki minti 10 da sakan 24, inda aka fara wasan da misalin ƙarfe 1 da minti 34 daidai na rana, bayan shigo Idris Ɓamɓarewa kenan fili. Abinda ya faru shine ana wato a wannan wasa an baje kolin ƙarfi da kuma wato da barbarin kaucewa naushi ko kuma komawa neman ceton igiya. Wato ina ce komawa ceton igiya kenan gudu, wato mutum ya kora jikin igiya, duk an yi a wannan wasan. Wasan ya gudana a gaban dubun dubatar magoya bayan kallon dambe ko magoya bayan wasan dambe gida huɗu da muka sani a dambe. Eh, gida huɗu. Gida na farko akwai kudu, akwai arewa, akwai gurmaɗa, da kuma gidan yan ba ruwa na duk inda ta faɗi sha ne, wato mu kenan. Akwai irin mu da Allah, in kai ma irin mu ne ka samu na comment section, in kai ma kana ɓangaren mu yan ba ruwa na. Gida huɗu ne: kudu, gurmaɗa, Jamus, yan ba ruwa na. To mu kenan, duk muna cikin wannan. Alasan shine wanda ya fara kai farmaki a wannan dambe, ya kai harin farko tukunna ga Autan na Aisha a bayan an take wasa, amma fa da sakan 36, sai da aka yi sakan 36 ana kallon hadarin kaji, ba wanda ya kowa komai. A daidai sakan 36 Alasan ya tashi ya kai wato farmaki a ga Autan na Aisha. Sai daga bayan an take wasan, ga ko wasu naushika guda biyu a minti 1 da sakan 36 da kuma minti 2 da sakan wato 6, shi ma da aka take duka a wasan. An yi wannan fafatawa, iya fafatawa masu kallo, wanda abin da ke so ku gane cewa an ta cewa ana gudu. Ku riƙa kallon duk wani abin da ke ga muku, ina sa slow motion a wajen Alhassan Autan na Aisha kamar yadda kuke gani. To amma abin da zai baku mamaki shine cewa wannan wasa din na gaya muku cewa ga yadda aka fafata wasan. Alhassan ya kai hari, Autan na Aisha ya kai hari, an ta kai hari, na irga saboda shine ya fara kai hari. Kuma sannan Bincike da kuma duk abin da 'yan kallo ke nuna cewa Autan na Aisha yana gudu a wasan, kamar yadda aka kuka Gurma da shi yasa nake cewa kai Gurma da ku nemi lauya, in ma za ku kai ni ƙara, ku kai ni ƙara. To ba wannan ba, mu koma ga yadda wasan ya faru. Masu kallo, mu je mu da kuma kallo wannan wasa tsaf, muka dawo sai mu sharhi kafin mu shiga wasa na gaba. Don haka masu kallon mu, mu je mu ga yadda wasan ya kaya a waɗannan ɓangarori. Kamar yadda na gaya muku cewa wasan na tafiya ne, wato kowa na kai hari, amma fa ana ganin cewa Alhassan shine ya fi bawa wato Autan na Aisha wuta a wannan wasa. Kuma da ya ne gani ya kori ji, masu kallo, magani tare da ku.
Zaman lafiya, kwanci hankali. A sana Aisha ba wasa, cikin wasa ake wasa ba. Wallahi mai girma mun tara sarkin gwamni, ciyaman na gwamnati yana kallon ka, wasa soja yana kallon ka, ana girma yana kallon ka Alasan. Aisha yana gudu, Aisha na Aisha yana gudu. Wallahi amma yadda ta da ba tsoro ba. Alasan shagon bago ya saka na mamman kashe kan liti.
Alhassan shi ya fara kai duka.
Wallahi sarkin masu harkar dabe, wanda kake jira Alasan, me kake jira? Rana ta kare, rana ta haɗu. Idan Allah ya kai da kai da al'ummar saka da yamma za a yi ƙaramin jini kan na hana fita. Billahi a na Aisha wallahi ya ce kai, wallahi babu kowa, babu kowa. Wanda kuke jira ne? Me kuke jira ne? Me kuke jira ne? Alasan shagon bago ya sanda a wata Aisha, Alasan shagon bago ya sanda a wata Aisha, Alasan shagon bago ya sanda a wata Aisha. Sana aiki na wahala.
Muna nan muna ƙarar fafatawar da ake tsawon mintin da aka kwashe ana wannan wasa. Kaka gaji, na ce a irga waɗannan mintuttuka ne da kuma lokaci saboda a san waye gudu. Ban kuma ɗauko wasan gabaki ɗin shi kacokan na kawo ba, kamar da kuke gani ba duka na sa wasan ba. To mu bar shi haka, mu ga abin da ya faru a haka. Wannan cece kucen da ya yawa, gurin da ana masa ihu, gurin da ai kuna gudu na Autan na Aisha na gudu. A na ce kai, a kun san gogon naku. Wallahi na je na zo in ji menene gaskiyar batu. Kai tsaye na fara sani sai Alhassan, me ya faru a wannan wasa? Ai kuna sa waɗannan mulku kawo ɗan wasa mara gudu. Kai Alhassan ma da ya gama wasu maganganu dole in kun gana fasa Alhassan baki ni ne da kun gani ran Lahadin nan na taho da gudu, saboda ya ce wai mun kawo mai gudu, ayo a mutu ai tashi. Alhassan akwai tamu da kai za ka fasta ta a hannun dama, taka hannun hagu. Bari ku ji abin da Alhassan ya ce dangane da wannan wasa da aka fafata.
Alhaji, wannan wasan ku da yanzu kun daina naushe, ya dai cizo kuke yi.
Masu kallo, ga Alhassan.
Kallon da ka bata mu hannu ka gani, ka haska su gani. Kowa ya gani, gashi cizo na yi, ba ƙarya na baiwa.
Ana ganin ba tsayi a wasan. Me ya kai hasashen wannan kafin a fara wannan wasan? Ka yi tunanin dama zaka kuturmi uku ba a kisa ba.
Wallahi ban yi tunanin wannan dabban zai ja ba, amma ka san komai yi na Allah ne.
Masu kallo, wasa da cizo, wai cizo, amma babin shari'a. Na lallaba na tafi wajen Autan na Aisha. Autan na Aisha, an ce kana gudu, an ce kayi cizo, amma ya kada baki ya ce bai san da wannan zance ba. Wai an tambayi shege ina
A wannan wasan.
Wallahi ba wani gudu wallahi.
uban shi, ya ce ban san wannan ba.
Wallahi ba wani gudu da dambe.
Ga Autan na Aisha.
Ya yi ƙorafin cewa wai har cizo a hannun shi, me gaskiya batun?
Ai dambe niya a ina?
Kai ka cije shi. Ya nuna inda ya ka cije.
Wallahi kawai rotsewa ne.
Ko?
Wallahi babu inda tiji alasa, wallahi rotsewa ne.
To masu kallo, mu kulla wannan babin. Alhassan, Autan na Aisha, me ra'ayinku? Mu haɗu a comment section. Mu je zuwa sai kuma fafata ta gaba. Akwai damben yar magi ba ki daɗin goyo daga ɓangaren kudu, sai Najib garkuwar Autan ɗan Banza. Dambe ne wanda aka taka shi kusan minti 2 da sakan 8, minti 2 da sakan 8 aka yi wannan dambe. Ɗan kaɗan ne mai albarka. Kusan me yasa ce ɗan kaɗan mai albarka? Saboda an yi kisa, ya ba mu abin da muke so, abin da ɗan kallo ke so ya ga an bugi ko. To wannan dambe bayan an taka shi minti 2 da sakan 8, wanda aka fara da misalin ƙarfe 1 da minti 7 daidai, 1 da minti 7 aka take wasan. In ka duba, ka duba a nan ma ku kuma yanzu jamawa ku nemi lauya ku aji in kun nemo ƙazafi a wannan wasan. Na'am, bayan taka wannan wasa Wato da aka fara wannan wasa ne a daidai bayan Idris Ɓamɓare ya ce a taka wannan wasa, to fa wanda ya fara kai farmaki shine Yar Mage. Yar Mage baki da ɗan goyo. Yar Mage ya fara kai naushi ne mai nauyi a bakin, kaga ta bakin Najib, amma ɓangaren hannun hagu. Ɓangaren hannun hagu, irin bayan shagon Amadi da ya busa wannan wasa na cewa irin hannunka ya ƙwace ka, to haka aka yi wannan naushi. Amma masu kallo su ce min a'a, daidai ina ne aka da minti nawa ne suka nawa aka yi wannan naushi. In kana so ka kalla, gashi nan, saboda ina sa wannan wasa a gefe da dama duk inda kake ganin, saboda me kar lissafi ya tashi ku fara gaddama. An tashi gaddama ya kira bayan an ce wai me ya faru ba, bidiyo da karware muku. Na'am, bayan shagon Amadi ya take wasan, ya hura wannan usul din da ke cewa hannunka ya raba ka da wato da ƙato, shine daga bisani bayan an yi take wasa sakan 46, sakan 46, yar mage kai naushi a wannan ɓangare na gaya muku na hagun Najib. Daga bisani Najib ya kai wa yar mage wasu zafafan naushi guda biyu a jere na baka isa ba, inda daga nan ne sai aka cakume aka haɗi na kuke gani suka haɗi tare. Ta kun san dama an haɗe me ya kamata a yi? A raba. To ina gaya muku na daboshe na kardawa ina ya Allah bai Allah, bari in taimake ku in kallo, in katse muku labarin, in taimaka an ga muku abin da ya faru. Daga ƙarshe dai an bige Najib na autan ɗan banza. Wallahi an bige shi a minti, za mu ga mintuna 2 da sakan 6 take wasan aka bige shi a ciki. Me ya faru? Masu kallo, mu dai gani da idan.
Najib na tara banza, yar mai gaba ki daɗin goyo. Najib na tara banza, yar mai gaba ki daɗin goyo ta gaba. Mutuwa ɗaya ce. Wallahi ga nan a kada banza yana kuka. A lokacin sai yana kuka. Najib na tara banza, ana ta shago ba ga yan sanda ka shirya.
Kuna irga naushin fa.
Autan na Aisha ka shirya. Ana ta shago ba ga yan sanda ka shirya. Autan na Aisha ka shirya. A garin Maraba, garin Wajen Gwamnan, zaman lafiya kwanciyar hankali. Garin da ba kuma yanzu na ya shirya. Shago da kula su, kula su, kula su.
Akwai nausuka da yawa da aka yi, amma dai muna magana ne iya wannan wanda muke ganin cewa mun ɗauke su saboda an yi rugun tsini, ba kuma za ka ɗauka. Amma dai ina ga mu ga yadda wasan yake ga wanda suka kalla, na san wasu da sun kalla wannan wasan, amma dai wannan shine takaitaccen sharhi.
Ina da mai goma.
Otito ya isa, masu kallo, ya isa, ya isa, ya isa. Masu kallo, kun ga yadda fafata, amma shi ma na gaya muku ban bar shi haka ba. Na tambayi a yar mage, kun taɓa dambe, ya kaji da aka ce ka buge da Jib? Na ga ba ku cika dambe. Yace sun taɓa yi, amma waƙa a baki mai ita daɗi.
Eh, gaskiya na ji daɗi sosai. Eh mana.
Ga abin da yar mage yake cewa dangane da wannan wasa.
Dama muna yin dambe da shi.
Kisa nawa ne tsakaninka da shi?
Ina jin ni ko kisa uku na mai yanzu.
Ya taba kashe ka?
Gaskiya bai taɓa buge ni ba.
An ce dan manta zama dole ne da ba a kama shi dambe. Eh?
Ba maganar ban kama shi nan ba bace. Dama can na buge shi. Kawai dai an riga.
Yar mage baki daɗin goyo, amma na so ya kamata yanzu kuke so ku ji Najib ko? To na nemi Najib sun ko na rasa a wannan lokaci, amma ban ko natsu Jamus, na nemi aminin shi, wato Bahaushe dan daba na autan dan manzo, haka suke. Dan daba, ya kaji wannan kisa, me ya faru? Garin yaya? Ya kada baki ce ai ina eh ifin to ban ji daɗi ba wallahi, ba haka na so ba, amma dai wasa ne za mu rama.
Wallahi Allah ban ji daɗi ba. Ni wannan nan ba ta mun kyau ba.
Kamar da ya faɗa.
Kai ka sani eh?
Me yasa? Saboda an buge aminin ka.
Saboda an buge amini na. Amma za mu da hukunta an Allah ya yarda.
Amma tun da ka taka dambe.
Masu kallo, wannan kenan, ba a gama ba, ba kare ba. An yi na autan Mamman, bagon autan Mamman da sauran kudawa. Na ga musu banna, zan kawo muku, ku kwantar da hankalinku. Kudawa kuna wani washe baki ba taɓa ko wallahi kuma ina ga kun ɗauko lauyoyi ina zo kanku. Banda na ga muku, banda wani in ka ce nan nake ka yaudari kan an jima kaɗan zan kware, za ga muna tare lafiya ma tafiya rimi rimi fit, kana juya ka nemi ka rasa, sai dai in muku ba daidai ba ana bige ku, ba na tare da ku. Masu kallon mu, akwai wasa da a fafata a wannan satin. Ku aje mana a comment section fafatawa kuke so da waye. Zan bi ta sannan a hankali ne kuma in tabbata an yi ta insha Allah. Mai ta bibiya mu gani da roƙo da ban baki mu ga an fafata wannan dan mu burin mu a kece ne a wasan, sannan kuma wasan ya ba wato ya kayatar. Amma kuka manta duk waɗannan abubuwan muna yi sai dan nishaɗi, dan wasan ya ci gaba, ba dan cin mutuncin wani ba. Sannan kuma kamar da ya masu ɗaukar gaba dambe, bari in ga mu gaskiya ku ji, in kaga yan damben nan a waje suna hira da abokansu da tattaunawa, za ka yi mamaki. Don haka gaba a tsakiyar fili kawai za a yi ta, in ka fito a yi mu'amala Musulmi da musulmi, mutum da mutum. Ina ba da shawara nan ne ga supporter waɗanda za ga wani lokacin hafaɗa ake yi, ana yi takan faru, amma ina ƙoƙarin gaya wa masu kallo ne a takaita da kuma ɗaukar abin sannan a hankali. Wasa dai ana biyan ku a wato abin da kuka biya ku kalla, kuna gani a kafafen sada zumunta, kuna gani in kun zo kun kalla. To yanzu wani wasa ne na gaba kuke so? Kar ku manta zan kawo muku kisan da aka yi Bahagon Autan Mamman. Za ku ga yadda aka yi Bahagon Autan Mamman. In ko baka so a kawo, ka kira ni a waya ka ce za ka ƙara buga wani damban, ko ka ban wata hira mai zafi da 'yan kallo su ji daɗin hira. Duka wannan na daga cikin hanya, amma da haka ni ba a yan daɗi da ni, na ɗauko ta na kawo. Zan kawo muku yadda kaya da sauran damben da aka fata a wannan gida. Wannan kashi na farko ne da na kawo muku masu kallo, nan za mu tsaya a nan. Amma abin da saba tambaya shine cewa me ribar ka da baka yi subscribing ba, me ribar ka baka yi following ba, me ribar ka baka yi commenting kai liking ba? Masu kallo, kan mu yaka da ku. Wata rana fa in gurin matsa ne wata za ta zo kanku, in kudu ne wata za ta zo kanku, in arewa ne wata za ta zo kanku, kai in ƴan mu ne, ƴan ba ruwa na, ƴan tsakiya, ƴan da ko inda ta faɗi sha ne, wata za ta zo kanku. Don haka kai subscribing, kai liking, kai following. Suna Abubakar Adam Funtuwa, mu ci gaba da bibiya wanda tasha ta AA Funtuwa TV da Dambe Arena a Facebook dan kawo muku wasanni da kuma sharhin wasannin. Na bakku lafiya, bisalam.